Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa hukumomin Nijar sun bayyana farin ciki a game da abin da suka kira samun nasarar ceto wata Ba'amurka da 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Yalgo na karkarar Samatanga a ƙasar Burkina Faso. Jaridar ta ce tun daga ranar da aka yi awon gaba da Suellen Tennyson a cikin daren 4 zuwa 5 ga watan Afrilun 2022, Nijar ta dage haikan wajen ganin ta kuɓutar da ita daga hannun mutanen da suka yi garkuwa da ita. Dalili kenan gwamnatin ƙasar a taron majalisar ministocin da ta gudanar a ƙarshen mako ta bayyana jin daɗi a game da rawar da ta taka wajen ceto Sista Tennyson, tare da jinjinawa dukkan ɓangarorin da suka tsoma baki a wannan harka. Jaridar Lebanon na cewa hukumar kula da kwangilolin gwamnatin Niger, Autorité de Régulation des Marchés Publics, wato ARMP a taƙaice, ta gargaɗi ofishin ministan ilimi mai zurfi ya soke wasu kwangiloli biyu da ta ce ba a bi ka'ida ba wajen bayar da su. Jaridar ta ce waɗannan kwangiloli da suka ƙunshi ayyukan ginin ɗakunan karatu a jami'o'in Maraɗi, Zandar, Tawa da Yamai, darajar su ta haura miliyan 35,000 na sefa. Kamfanin Builders SA mallakar wani ɗan ƙasar Mali, Ibrahim Jawara, ne ya samu wannan aiki. Sai dai bayan gudanar da bincike, hukumar tantance halaccin kwangilolin gwamnati wato ARMP ta gano keta ka'ida wajen bayar da su. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce majalisar sasanta rigingimun siyasa wato CNDP na shirin soma zamanta na farko a shekarar nan ta 2022. Jaridar ta ce shugaban majalisar, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, ne ya kira wannan taro da zai haɗa ɓangarorin siyasar Nijar akan teburi guda a ranar Juma'a 9 ga watan nan na Satumba domin tantauna batutuwan da suka hada da yanayin tsaron da ake ciki a wannan ƙasa, sai kuma bitar inda aka kwana game da tsare-tsaren zaɓen 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Mu rufe sharhin da jaridar Eco du Monde da ke cewa an shiga halin kunci a gundumar Gegime da ke jihar Diffa, inda al'amuran tsaro suka fara lalacewa a 'yan makonnin nan. Kusan a kowane dare idan ba a kai hari ba, to za ka ji an sace mutane ko kuma an tare matafiya akan hanya. Yar ta ce misali a tsakiyar makon jiya 'yan Boko Haram ɗauke da manyan bindigogi sun kai farmaki a gidan wani ɗan kasuwa a wajejen ƙarfe 9:30 na dare, inda suka yi yunƙurin sace shi. Kanansa da ya zaburo ya hana wannan yunkuri, a take suka buɗe masa wuta. Kafin haka ta faru, an fuskanci makamantan wannan aika-aika da dama. Wato dai lamarin tsaro a yau a jihar Diffa sai dai hamdala.